أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To zan fara Suratul Baqara. Suratul Baqara madaniya, ayoyinta 286. To a cikin muƙaddaman farkon kafin tafsirin na ɗan wa'yansu muƙaddamomi wanda nace da sannu in muna cikin tafsirin waɗansu muƙaddamomin za su zo. To wannan zan magana kaɗan dangane da sunan sura. Kamar yadda muka sani, akwai wani suna da ake ce masa suna alami, wanda yake kamar sunan mutum ko sunan gari, kogi, tsauni, ire-iren waɗannan akan ba su wani suna. Wani lokaci in ka tambayi mutane mene yasa ake ce ma garin nan kaza, sai ka zo sa su ba sani ba. Wasu ce ainihin sunan wanda ya fara zama a garin kenan, ko su ce sunan kogi ne da ya za a to me yasa ake ce ma kogin kaza, sai sun sani baka nan dai kawai suna ne kawai haka ake ce masa kawai. Ko kuma su ce ya bullo daga kalma kaza ne, an jona kaza da kaza ne sai kalman ta samu. To wannan shine suna alami. Wani lokaci alami suna ne kawai, ba yana nufin ya ɗauki ma'anan wannan abin da aka bashi sunan ba. Alal misali, idan ka ga wani gari sunansa Malamawa, to ba sai ka ce duk malamai ne a garin. Ce Tanko mutumin Malamawa ne, saboda haka malami. To ta yi Tanko bai san kuma ko mutumin Malamawa ne. Suna ne kawai, sunan garin Malamawa, amma bayan nufin kowa malami ne. Kaga suna ne kenan alami kawai illa iyaka. Haka ma idan an kowane irin ba lalai yayi ana da laƙin suna akan musamma ne ba, kawai suna ne illa iyaka. To surorin Alƙur'ani shigen irin wannan ne. Asalin magana din ba ainihin ana ce mata suratu kaza ne ba, ainihin akan ce suratul lati sumiya fiha kaza. Wato daga wata kalma da ta bullo a cikin sura din sai a ce suran da aka ambaci kaza. Kama kama yau da kullum sai ana ce mata suratu kaza kawai, sai ya zauna, sai ya zama sunanta ne kawai illa iyaka. Saboda haka in ka ji sunan sura ba ko kaɗan ba yana nufin an idalaƙin sunan akan musamma ne ba, ba yana nufin wai abin da take nufi kenan ba. Wannan sura an ce mata Suratul Baqara saboda akwai wata kalma baqara da ta bullo a ciki, inda waɗansu mutane suka zo wajen Musa alaihi salam suka ce suka tambaye shi, sai ya ce ku je ku yanka saniya. To sai kisan magatun yanka saniya yana nan za a kawo shikenan. Daga nan sai wannan kisa din tun saboda mu'jiza ce babba, da sannan mun zo wurin zamu ga irin mu'jizan inda ainihin aka sai aka kawai bai san abin da amsan da zai ba su ba, sai ya tambayi Allah. Allah ta'ala ce mishi kace su yanka saniya. Suka ce wasa kake da mu? Ya ce ma'azallah in yi wasa, Allah ne ya ce mini ku yanke kasa ne. Suka dunga tambaya, suka tambaya, aka tsananta, suka tsananta, aka tsananta musu, ƙarshe dai suka yanka ɗin. To sannan sai aka gaya musu to ku ɗauki ɓangaren naman ku daki wannan da ya mutu. Wani ne ya mutu cikin magada, wani ya kashe shi, ana son a san to waye kashe shi. To da suka zo su tambaya, maimakon annabi ya ce musu wane ne ya kisa, sai ya ce ku yanka saniya. Shikenan da suka da ƙarshe dai bayan sun ta ja an tsananta, sun tsananta, an tsananta, sai mun zo wajen kissan saniya din ma dogon kisa. Sai aka ce to suka to mun yanka, sai aka ce ku daki gawan da ɓangaren saniya. Suka ɗauki wani ɓangare ana cewa jela ne na saniya, suka dake shi da shi, sai tashi dare ya ce wani kai ka kashe ni, sannan ya koma ya mutu. To sai ya zama tun da an kawo kissan, kaga ma kissan nan gaskiyar magana shine ba sunan shi bakara ne kissan ba, ba kissan saniya ba ne, an ambaci dai saniya ne. In ma da abin da ya fi zama mu'jiza a ciki shine ta da wanda ya mutu ya magana, ba bakara ba. To amma dai sai ya zama sai a ce in aya ta sauka sai manzo Allah ce ku sa ta a cikin suratul lati sumiya fi hal baqara, ku sa ta a cikin suran da a cikin an yi maganan baqara.
Amma ba a ce ba suratul baqara ba. To daga nan kama kama sai sunan ya zauna, maimakon ya yi tsawo suratul ladi sun mai fi haka. To ai ba bakara kawai aka faɗa cikin wannan ba, akwai abubuwa. Don haka ne ma sunayen surori ba ittifaki akai akan ma'anan sunansu ba. Don zaka ga in kana da irin mushafi irin namu na wanda ake ce mashi haddul Hausa, wannan rubutun nan da wanda ya karatun allo a ƙasar Hausa yake koyo da shi, zaka ga surorin suna da sunannaki daban-daban. Zaka ga wata sura sunanta suratul yaqdin, in ka duba wani wuri sai ka ga ba haka aka ce mata ba, saboda an ambaci kalmar yaqdin. Aka ga wasu surorin suna da wa'in sunannaki daban. Mai sa wannan abin yana daukewa. Yana jin ba daga nan bane, karkata ba dama ba daga nan bane, tunda yana ya ɗauke daga nan ne wutan take daukewa. To shikenan, Allah ya sauke. Saboda haka sura ba yanke ne dama an saukar ne aka ce ku kira wannan sura sura ta kabara, kawai ya shahara ne, kamar yadda ka san sunan alami galiba haka nan ne, shahara ne kawai. In yi shahara ana ce ma wannan abin kaza sai a ce masa kaza, ko unguwanni a gari ko garuruwa masu kan zama suna da sunan naki daban-daban, amma wani zai fi shahara. Akan ce ma unguwar kaza ko a ce masa, ko ma mutum a ce akan ce masa kaza, an fi sanin shi da kaza, in baka ce kaza ba ma ba za a gane shi. To haka kamar yadda sunan alami yake, haka sunan nakin surori suke, suna ne kawai, ba yana nufin wai wannan suran tana magana dangane da bakara ba ne. Kuma ko kana fasaran alkur'ani zuwa, ko kana juya tarjamansa zuwa wani luga, to bai kamata ka ce ma bakara din ma'anan wannan a wannan harshen ba, sai ka ce mata bakara kawai, kamar yadda kasancewa sunan gari ba sai kawai sai kuma ka ce za ka juya sunan garin ba. Na wani ɗalibi wai shi za shi jabalu ma, wai dutsen ma kenan. Ce to shi wa ce maka haka ake yi? Ainihin in aka juya sunayen garuruwa zuwa wani harshe, a duk zai zama hargido. Idan sunan mutum ɗan fari masalan, sai ana ce mishi, sai aka ce mai ma'ana ɗan fari, aka ce wanda aka fara haihuwa, sai a wani harshe sai ka ce the first born da Ingilishi, ko waladul awwal, ko awwal maulud, ai sai zama shirme. Wato ba a juya kalma din sunan bakara bakara kawai halas, ko a wani harshe ne. Karka zo da Ingilishi ka ce zakawa, shirme. Na kan ga wayannan suna rubuta a cikin tarjamomi, bai da ma'ana sam. Kamar sunan gari Maka, ba sai ka ce me ma'anan Maka sai ka fasara. Madina sunansa birni, ba sai kuma ka ce the city ba, ko kuma ka ce birni ba, sai ka ce Madina kawai, suna ne alami. Saboda haka sunan alami ba a juya shi zuwa wani harshe, sai dai akan faɗi ma'anansa a ce asalin kalmar nan tana nufin kaza, amma ba tun da suna ne alami, bakara za ka ce kawai, kar ka ce saniya, domin ba fassara ba tarjam ba, ai suna ne, sunan suran ne kawai, ba wai yana nufin ainihin tana magana ne dangane da shanu ba. Ballantana ka ce suratul baqara, an ka duba lalle zaka ji duk maganar shanu a ciki da hukuncin shanu. To ba shi ne ba, suna ne kawai illa iyaka. To wannan kenan, wannan muqaddama dangane da sura kenan. A har wala yau ita wannan sura da yake ita ce tafi kowace tsawo a Alqur'ani, bayan buɗe Alqur'ani da mabuɗi, suratul Fatiha, suran mabuɗi aka buɗe Alqur'ani, to sai suran farko wadda ita tafi kowace tsawo. Kuma galiba sura, kamar muka ce, ba lalai yana nufin duk gaci kaf ɗinta aka saukar ba, ko kuma a wuri aka saukar da ita kuma, sai dai mafi yawan bakara ainihin ta sauka ne a Madina, kuma goshin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Madina. Saboda haka jau ɗin da ta sauka, wato yanayin da ta sauka a ciki, yana da kyau mutum sai ya san shi kafin ya gane ma'anan sura ɗin. Ita ce farkon sura da ta sauka a Madina bayan zuwan manzo Allah na. Saboda haka akwai yanayin yadda manzo Allah ya yi hijira zuwa Madina da halin da ya samu a nan Madina din, ya sami kabiloli guda biyu, Ausu da Hazaraj, da siyasan da ke tsakaninsu a da kafin zuwansa, da abin da ya canza bayan zuwansa, da kuma samun unguwannin Yahudawa guda uku Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir wanda suke zaune tare da su. Saboda haka ainihin da lokacin da ya je, yanayin yadda ya sami mutanen shi ya janyo duk maganan da ake da irin ansuwan da suka yi masa na farko. Sannan kuma a wannan yanayi ne aka sami da yake manzo Allah da ya tafi, sai mafi yawa sai suka raja a zuwa gare shi, sai aka samu wasu ba su so wannan ba, amma sai da aka fi ƙarfin su suka zama su ne abin nan tsiraru, sun zama tsiraru, ba za su iya fitowa da ƙiyayyansu a sarari ba saboda an fi ƙarfinsu. Saboda haka sai suka ɓoye na ciki, suka bayyana na bayyane, suka bayyana na bayyane cewa su ma tare da kowa da kowa suke. Saboda haka nan ne munafunci ya tsiro. Sannan kuma ɓangare guda kuma ga Yahudawan da suka tafi can Madina suna jira, asalin zuwan sun je ne da nufin jiran wannan manzo ya zo, don an gaya masa wannan ne birninsa. To kuma su sun tsammaci zai zama shi manzon nan ba Isra'ili daga 'ya'yan Yaƙub ɗan Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim. Su sun ɗauka daga cikinsu ne Banu Isra'il shi wannan manzon zai zo. Kuma su yake sun karanta a littafin sun ga lokacin bayyanansa ne, har ma sun fara sa ma 'ya'yansu suna Muhammad da fatan ko ɗayansu ya zama shine wannan Muhammadu ne. To sai gashi wannan manzon ya zo, sai suka yi mamaki, suka duba a ɓangare guda a littafin su shi ne ko da ganin sabobin, game da Allah ta'ala ke cewa sun san shi kamar da suka san 'ya'yansu. To ta ɓangare guda kuma su kun ba su haka nan ba, saboda kalilan daga cikinsu ne kawai suka yi imani, sai sauran sai suka yi ta ƙoƙarin su ka gagarar da abin ya kiwa. Wato sun ga cewa to tunda abin ma ya zama haka ne, bari sai sun san yadda sa suka yi suka tabbatar cewa addinin bai nasara ba. To kaga an sami matsalar munafukai waɗanda suka ɓoye rashin imani suka bayyana imani, an kuma sami matsalar Yahudu. To ta ɓangare guda kuma can Quraysh da suka ga abin an yi hijira an gudu an bar su, ba su aminta ba abin zai je ƙarfi, sun nemi su murƙushe shi a gida ya gagara. To ya je wani wuri ya sami mazauni, suna jin tsoron kar ya zo ya girma ya zo ya yi masu, su kuma sai suka biyo shi da yaƙi. To saboda haka wannan jau wannan yanayi shine ainihin abin da Bakara take magana kai. To insha Allah wannan kenan. Sannan kuma ga wata muqaddima din za mu. Bismillahir rahmanir rahim, mun riga mun tafsirin sa, kuma mun bayyana cewa Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ɓangare ne na kowace sura. Ko da yake a labɗin Qur'ani na zamani wanda ake sa masa Arqam a ce 1 2 3 4, mutum ya duba zai ga cewa an sa Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha sai a ce 1, alhamdulillah rabbil alamin a ce 2, amma a Bakara sai ya ga Bismillahir rahmanir rahim ba zai ga an sa 1 ba, sai a alif lam mim sai aka sa 1. To kuma menene dai mu abin da muka fahimta, Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren kowace sura ne. Kowace sura ta sauka ne da Bismillahir rahmanir rahim in banda guda ɗaya rak, Bara'a, ita ce tun farko ba ta sauka da bismillah ba kuma ba a samu ta. Amma duk sauran surori kamar yadda zo mun karanta a baya Fatiha cewa sun ce mun kasance muna sanin farkon sura ne da saukan Bismillahir rahmanir rahim, wanda ma'ana yana nufin Bismillahir rahmanir rahim an saukar ne har sau 113. Mun kasance muna sanin farkon sura ne da saukan Bismillahir rahmanir rahim. Tambaya, kaga a nan a Bismillahir rahmanir rahim adon sura ne ko saukakke ne? Saukakke ne daga sama, saboda haka ɓangaren sura ne. Wannan ina jin ba sai na maimaita bayanin ne da na yi baya ba a farkon suratul Fatiha. To sannan kuma akwai masu daga cikin masu fasara, akwai masu ra'ayin cewa Bismillahir rahmanir rahim a kowace sura tana da ma'ana daban ne. Fassaranta yana da insijami da abin da surar ta kusa. Saboda haka ma'anan Bismillahir rahmanir rahim a Fatiha daban yake da ma'anan Bismillahir rahmanir rahim a Bakara, domin Bismillahir rahmanir rahim Bakara yayi bismillah Bakara ne, saboda haka yayi insijami da ma'anan Bakara din. To amma wannan gaskiya ba za mu je ga wannan dogon tafsiri, bisa mu ce kawai Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim kamar yadda muka fassara shi, sai mu ci gaba kawai.
Domin muka ce za mu fassara bismillah Rahman rahim Baqara daban da na Fatiha, to zai zama jidali. To ayan farko alif lam mim, wayannan harfofi ne yankakku na hija'iya, haka ake karanta su. Harufan hija'iya, harufan larabci guda 26 ɗin nan, kowanne yana da suna. Akwai akan ce masu hija'iya ko abjadiya, saboda akwai hanyoyi biyu na karanta su, ko alif ba ta sa ko abajada, abjad. To wa'annan harufa ana suna da sunanaki daga alif ba ta fa jim ha da irin wa'annan. To haka ake kiransu. Wannan shi ya zo a hija'i ne, alif lam mim. A kira'a lam lam ɗin nan thaniyataini ne, mim ma thaniyataini ne au thalatha, alif lam mim. Amma a kira'a wato alif ɗaya ne ko alif lam ko za ka yi thaniyataini sau biyu, biyu sau biyu, la kaman kana kiran harufa biyu. Mim kuma thaniyataini au thalatha, har sau uku za ka ja da tsawo mim. Saboda haka ainihin alif lam mim za mu iya cewa ba ainihin ba harafi ɗaya ba ne, harufa ne masu yawa ko a kira'a. Kaga in ka ce alif, idan abin ka rubuta shi ne zai zama za ka sa alif da lam da fa, ka sa alif. To lam kuma suna thaniya ne, za ka ce la, za ka sa dogon madda da ya nunka shi sau biyu, sannan ka ce, sannan ka sa kuma mim. La, lam da alif da doguwar madda, sannan ka rubuta mim. To mim kuma za ka sa mim, ka sa ya, kai doguwar madda a kan ya ɗin, zan za karanta shi salisai na au thalatha. Kaga ya ɗin har wajen guda uku ne, amma ɗaya za ka rubuta, sai ka rubuta dogon madda sannan ka sa mim a ƙarshe, mim. Saboda kaga wannan in abin a ce har kalma ce, sai mu ce ya wuce kalma, kalmomi ne, kalmomi ne masu yawa. Saboda kalmomi in a ƙirƙiri daga haruffansu ne yana da yawan gaske, ba kaman alam ba, alam tara kai ba alam ba. Kaga alam, kaga alam ne kalma kalma ɗaya, wannan ko alif lam mim kalmomi ne. To da yake shi ma wannan aku shi ma wannan yana buƙatar muƙaddiman ƙashin kansa, wanda ko shi ashe mu karatu sai mu daɗe mana ta muƙaddima ɗin ba mu gama ba, amma dai ba za mu yi wannan doguwar muƙaddima ba, tunda wannan shine na farko. Za mu ci karo da alif lam mim da ire-iren su da yawa irin wa'annan haruffa, kuma akwai doguwar magana dangane da ma'ananta. Ainihin wani abu da aka sani shine a rubutun Larabawa kafin bayyanan annabi, su da yake mutane ne adibai ma'abuta waƙe da zube da huɗubobi. Wani lokaci mutum yakan yi magana sai ya faɗo wayansu haruffa, sai ya zama ya ɓoye ma'ana a ciki, sai kuma ya zama ba su damu ba su tambaye shi, shi ya san me yake nufi, sai ya gaya ma wanda ya ga daman gaya ma, ko da na ce kaza ai ina nufin kaza ne. Wani lokaci kuma yakan zama ma a maganansu daga cikin za ka iya gane me suke nufi. Kamar akwai wani baitin waƙa, qultu laha qifi faqalat qaf, na ce mata tsaya, ta ce qaf, ma'ana wa qaftu. Sai ya ce qultu laha qifi faqalat qaf. To da jin wannan ba sai an tsaya na maka doma me ma'anan qaf ɗin nan. Kifi, na ce mata tsaya sai ta ce qaf. To me ta ce? Wa qaftu. To kaga su daga nan kamar kowa zai gane oke ta ce wa qaftu ne, amma sai ce faqalat qaf. To suna irin wa'annan a wannan tsohon waƙe ne na tun jahiliyansu, suna waƙe irin wannan sai su kawo kalma tana nufin kaza ne, wani lokaci a gane, wani lokaci a zata, wani lokaci ba za a gane ba. Don haka ma da Alƙur'ani ya zo da shi, san ba su zo sun ce me yasa zaka zo da Alƙur'ani ka ce mana kaza, ka ce alif lam me yake nufi? Su ba su Laraba ba su ce ba. Ba mu sami labarin Larabawa sun zo sun ce Menene kuma wani irin littafi ne kuma za a ce wani alif lam alif lam ra ha mim qaf me yake? Ba wani balarabin da ya zo ce haka. Saboda mene? Yawwa, saboda sun san yana nufin wani abu ne ɓoyayye. Na'am, ta yi sai mishi zace-zace, kila ko da ya ce kaza nan yana nufin kaza. Kamar yadda idan ma da mutum zai waƙe irin waɗannan za ka yi mishi zace-zace ko wani lokaci kana iya gano, wani lokaci ya zan baka gano ba. To tana yi wasu wannan don kamar yadda aka ruwa ya zo, wasu Yahuda sun zo wajen manzo Allah suka ce da Huyay bin Akhtab da ɗan uwansa da kuma wasu jama'a na Yahudu suka ce, suka kira shi da sunan, suka ce ya wani, kana rayawan alif lam mim an saukar maka ne a littafin ka? Yace na'am. Suka ce Jibril ya zo maka da shi? Ya ce eh. Suka ce to mu ko ba mu san irin wannan a littattafai da suka gabata ba, kuma mu taɓa sanin wani mutum ya zo da bayanin ƙarshen mulkinsa ba sai kai. Domin alif yana nufin ɗaya, lam yana nufin kaza, mim yana nufin kaza, kuma za aka ana ba su alƙaluma. To jimla 71 kenan. A to wato ma'ana mulkin ka 71 kenan. To wa zai shiga ne? Amma abin mamaki mutum ya shiga addinin da bayan shekara 71 ya ƙare. To da wani banda alif lam sai ce alif lam ra, suka ce a wannan ya fi yawa, rafa na nufin kaza, to shi kidayen ya ko ya canza. To ya kenan shekara nawa kenan? Sai suka da wani kuma suka ce alif lam mim sad, suka cika ya cika tsawo, wannan ya zama shekara 200 da kaza. Da wani kuma ya sake ce ga sunan da ya dinga, suka ce kaki al'amarin na kayar kirkice mana ba ba gane ba. To wa ya ce musu dama kidayen shekaru ne? Kaga wato suna ƙoƙarin su gano ma'anan wannan kenan. Sai suka sai ɗayan sai ya ce la Allah Allah ya gwama ma annabi wannan Muhammadu duk wa'annan shekaru ne. Ka ce ka amma shekarun ai za su yawa kenan. To kuma sai an tambayi Imam Ja'far Sadiq ya ce ba ma'anan ba kamar yadda su huye suke nufi ba ne. To alif lam mim kalmomi ne da suka ƙunshi ma'anoni waɗanda suke ma'anonin nan sanannu ne a wajen waɗanda suka sani, amma ɓoyayyu a wajen waɗanda ba su sani ba. Saboda haka wanda bai sani ba ya shiru da bakinsa, sai dai in yana neman ma'anansu ya nema wajen waɗanda suka sani. Ana cewa wasu na cewa ainihin ba ma wanda ya san ma'anansu, daga cikin maganganun da wasu suka yi, ba ma wanda ya san ma'anansu sai Allah. Shikenan zance ya ƙare, ba wanda ya san irin ma'anan wa'annan harufan, Allah kawai ya sani, an gama. Hala sai mu ce masa to ai Allah ya san, mu ce masa Allah ya san komai ai. Akwai wani abin da Allah bai san shi ba? Allah ya san komai. To me yasa ya saukar da littafi? Gashi nan yana nan aya ta gaba, hudan lil muttaqin. To mene ma'anan abin da yake hudan ne sai a saukar da abin da ya ba wanda la yahtadi bihi ahad? Me yasa aka saukar da alqur'ani? Yau don a shirye da mutane. Idan Allah kaɗai ya san ma'anansa baya bukatan ya saukar. Shi kamar mawaƙin da yakan waƙe ya ɓoye ma'ana ba wanda ya sani sai shi misali, yana da bukatan ya ɓoye ma'anan ne, kila yana jin tsoro ne kada ya baɗi ma'anan. In ya zagi sarki ne a ciki, sarki ya ce oh kana nufin kaza ne kenan, sai ya ɓoye. In yana son ya ce sarki marƙodiyo ne sai ya marƙoye kalman ya ce wani abu. Sai ya je wurin shi ai ina nufin marƙodiyo ne kenan. To kaga ba wanda ya gane, ka gane. To Allah ta'ala yana da bukatan ya wannan, ba baya bukatan ya faɗi wata magana wanda yake ba wanda ya san ma'ananta sai shi kawai. Kaga mabukaci ke da iko ke bukatan wannan. Ya saukar ne shari'a, amma ba kowa ke iya sanin ma'anan ba. Da za mu tambayi irin masu ra'ayin cewa ba wanda ya san ma'anan wannan sai Allah, sai mu ce musu har annabi bai sani ba. Sai mu tambaye su haka, mu ce har annabi bai sani ba. In suka ce mana eh har annabi bai sani ba, sai mu ce to ba ma'ana ga saukar da shi, sun bai da ma'ana. Me zai sa a saukar? Allah yana da bukatan ya ɓoye wani asiri ne mutane su riƙa karanta asirin ba su sani ba. Gashi kuma Allah ta'ala yana cewa anzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay.
Kuma yana cewa anzalna alaikal kitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. To ya za a yi saukar da wani abu shi ba ma wanda ya sa abin da yake? To in suka ce mana eh to annabi ya sani, sai mu ce to yawa, to shikenan, ko yanzu kun ga Allah ya sani, sai mu ce to ta harwara tambaya da annabin ya sani ya gaya ma wasu, kila su ruɗe. To sai mu ce yana wannan yana cikin abin da ke za ka iya ce masa mutashabih, la ya'lamuha illa Allah warasikhuna fil ilm. Su suna cewa su suna a cikin Ali Imran da sanu zai mu zo wurin yadda ke su suka ce la ya'lamuha illa Allah, sai suka ce waqam lazim, dole ne ka tsaya la ya'lamuha illa Allah, kif luzuma. Warasikhuna fil ilmi yaquluna kullum min indillah. Wato su ma rasikhuna fil ilmi ba su sani ba ke. Sai mu ce masu a ba haka al'amarin yake. Allah ya sani, ya sanar da rasikhuna fil ilm. Saboda haka su rasikhuna fil ilmi sun sani ma'anonin abin da ba yake ma'anan shi a mutashabihi ne, su rasikhuna fil ilmi sun sani. Su wane ne rasikhuna fil ilm? Malam mai tarbin salati ko malam mai gafaka? To ba su ba ne, a'immatu Ahlul Baiti. A'immatu Ahlul Baiti su ne rasikhuna fil ilm, sun san ma'anoninsa tangaran kamar hasken rana ko ma fiye da hakan, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa suna daga cikin ma'ani daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa alif lam mim huwa harfun min hurufin ismillahi al-a'zam al-munqati fil Qur'an alladhi ya'rifuhu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi aw al-imam alaihi salam fa idza da'a bihi ujib. Yace alif lam mim harfofi ne daga sunan Allah. In ce da ko da Hausa nace ismullahi al-a'zam, mutane sun saba jin wannan su aka ce babban sunan Allah wanda an kira Allah da shi zai ansa. Sai ce to ainihin sunan Allah ne al'azam aka yi kawo shi a yanyanke. Alladhi ya'lifuhu an-nabi, ya'lifuhu, in nace ya'lifuhu ya fi ya'rifuhu girma. To sannan ulfa ta fi ma'arifa, saboda kaman sabo, ulfa ana ce mishi sabo, wato sun saba da shi sare, kaman ya arifu nahu kama ya arifu na abna'ahum, da ɗanka, saboda kun daɗe tare, kun saba da shi, nan da za ka iya gane shi. Ulfa shine sabo. To ya alifu nahu wato bai zama musu bako ba, wani kawai suna ganin shi karara ne. Ya alifun nabi sallallahu alaihi wa alihi awul Imam. To fa idza da abihi, idan annabi ko imami ya roki Allah da wannan sunan, ujib, sai an sa masa. Sunan Allah ne, amma a dunkule ba a warware ba. Amma a wajen yana cikin asirai tsakanin Allah da manzonsa, kuma ramzi ne wanda ba a yi nufin wasu ba shi annabi ba ko rasikhina fil ilm na zuri'ansa, zuri'an annabi su fahimta ba. Ce wannan kuma yana da cikin abin da sirri tsakanin masoya, kuma sunna ne na masoya da tsakanin habib ma'a habibihi, sai ya zama akwai waɗansu sirrori waɗanda su kawai suka sani tsakaninsu. Ba ganin yanzu ma ainihin wasu kan riƙa magana da code, sai ya zama sai ka ji kai baka gane me suke cewa ba, amma su sun gane. To wannan shine irin wannan code ɗin ne wanda yake tsakanin Allah da manzansa da tsarkakan limamai na zuri'an wannan manzo, su suka san abin da suke ake nufi. Yawa.
Shi yasa su sai su fito maka da bayani mai yawa. Kamar a wani ruwaya nake karanta, Imam Jafar Sadiq yake cewa in na so zan maka karatun shi kenan, lokaci kuma don ma ya kokore mana. Zan iya maka bayanin komai da komai daga alif lamim din. To har ma akwai inda suka zauna da wani almajirinsa yana gaya masa menene kaza ce kaza ne, menene kaza ce kaza. Da ya kai wani mai kidari sai ce mashi tashi, ban aminta maka ba. Wato ilimin ya fara nisa ta yadda ainihin ko shi ma aka je in ya je ga dai wani daidai wani wuri bai kamata ya je ya san wannan. Sai ga kusan komai da komai sai su kullo da si daga cikin wayannan haruffa ɗin, saboda asrar ne. Saboda ka wannan yana nufin kaga kenan cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, wanda kakan da haka mukan fassara shi a da sai mu ce masu lalle haka din ne, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, amma kuma yana da muradi din, kuma ya sanar da annabi, kuma annabi ya sanar da wasiyinsa, wasiyi bayan wasiyi kuma ya sanar da. Saboda haka su wa'annan ausiya su sun san ma'anansa tangara, su tangara sun san abin da yake nufi. To kuma akan sami ba'adin ruwayoyi daga gare su ya zama ya an nuna ma'anoninsa. Alal misali, goshin bakara ɗin nan ya nuna a tun farko ma an sanar da na farko a taura dangane da wannan littafi, an faɗi sifofinsa. To sai kuma wannan annabi ya zo da waɗansu abubuwa wanda suka ga ya dace da waɗannan sifofi ɗin. Don haka ne ma haka suke zo suka ce to amma su ba su san irin wannan alif lam mim ɗin nan ba. Har suka ce to yana nufin menene? Yana nufin alƙaluman an tattara alƙaluman waɗannan harufa, yana nufin shekaru ne ko wata mudda na wani abu. To lallai akwai in ba'anin ruwaya da ya nuna cewa yana nufin kuma in sauran muddodi. To ala ayi halin magana dangane da harufan ija'iya daga farkon bakara, gaskiya magana yana da tsawon gaske. Abin da za mu iya cewa shine yana daga cikin ɓoyayyun asirai wanda ainihin a'immat Ahlul Bait su suka san abin da yake ne, su kuma sukan fitar da ilmummuka da yawa daga ciki. Daga ciki akwai abin da Ayashi ya rawaito daga Abi Labib al-Makhzumi, ya ce Abu Ja'far alaihi salam ya ce masa ya Labid, ya Labid, ya ce ainihin ‘ya'yan Abbas 12 za su yi mulki, za a kashe na takwas daga cikinsu, huɗu daga cikinsu za a yanyanka su. Wa'anda za su yanyanka su mutane ne wanda suke masu gajejjerun shekaru, masu munanan ɓoye. Ya ce ya ambaci suna ce da Hadi da Natik da Gawi. Ya ce yana ce ya Labid, ya Labid, inna li fi hurufil qur'anil muqadda'ati la ilman jamma. Ina da ilmi mai yawan gaske a wa'annan harufa na yankakku na alqur'ani. Inna Allah tabaraka wa ta'ala anzala alif lam mim zalikal kitab. Yace Allah ta'ala ya saukar da alif lam mim zalikal kitab. Faqama Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi hatta zahara nuruhu wa thabatat kalimatuhu wa wulida yawma wulida wa qad mada min alf sabi'i min al alfi as-sabi'i mi'ata sana wa thalath sinina. Thumma qala wata biyanuhu fi kitabillahi fil huruf al muqadda'a. Yace yanzu kaga shekaru ya wuce shekara 163 kenan daga alif ɗin nan, kuma bayanin shi yana nan a cikin wayannan Haruffa wanda aka yanyanke su, in ka tattara su ba tare da maimaituwa ba, wato in ka tattara duk haruffan Alƙur'ani da aka kawo tun daga alif lam mim ɗin nan da alif lam ra da alif lam sad da irin alif lam mim ra da irin duka, ciccire waɗanda suka maimaitu, ka kawo kowanne sau ɗaya. In ka sa alif sau ɗaya kawai, to sai kuma ka ce ra, sai sad, sai kaf, sai irin wayannan wanda su maimaito sau ɗaya. In ka tattara su, to in ka tattara su zai baka adadin shekarun da ƙa'im Bani Hashim zai bayyana. Sannan kuma dai cikin waɗannan ya bayyana, cikin shekaru nan ya bayyana daban-daban ƙidayan da lokacin fitan Hussein, kamar inda ya ce, in ya ce sa tis'una fa zalika 161 thumma kana badu khuruj Hussein bin Ali. Yace alif lam mim Allahu falamma balagar muddatu qama qa'imu min wuldil Abbas. Bayan muddan wannan ya cika kuma daga wanda ya miƙa tsaya daga gidan Abbas shi ma ya tsaya. Wato kamar yana faɗin karewan mulkin Banu Umayya da bayyanan mulkin Banu Abbas, shi ya karanto shi daga cikin wayannan haruffa. Zai tsaya inda alif mi lam mim sad, kuma ƙa'imuna kuma zai tashi a ƙarshen alif lam mim ra. Yace faham zalika wa waqtum, ka fahimci wannan ka kiyaye shi amma ka ɓoye. To shikenan, wannan sanin bayanan ƙa'im asiri ne, amma ga mu ayyuhan nasu, ba gare su ba su. A cikin kuma tafsirin da ake cin tafsirin Imam, a ma'anan alif lam mim ya ce inna hadha alkitab alladhi anzartuhu huwa al-huruf al-munqati'a allati minha mim minha alif lam mim wa huwa bilugatikum wa hurufi hijaitikum fa'tu bimithlihi in kuntum sadiqin. Wato ainihin wannan littafi da na saukar da shi da haruffa ne yankakku, alif lam mim, kuma ku zo da shi yan irin shi in kuna da gaskiya, wato ku zo kamar shi. Shi Pedro Kashani ana ya cewa wannan ya nuna kenan jumlan nan ramzi ne wanda aka yanyanka, wanda yake bayani a dunkule, wanda yake warware su sai an koma ga tawili. Irin shi kuma suna da yawa. A cikin majma daga Amirul Mu'minin ya ce inna da kulli kitabin safwa wasu hadar kitab hurufin taji. Kowane littafi yana da zaɓaɓɓen abu, wato a cikin littafi akwai wani abu zaɓaɓɓe zaɓaɓɓe. To zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe a wannan littafi shine wa'annan haruffa na hijaiya. To ko Faidul Kashi ne ce kuma da yake shi arifi ne, shi Faidul Kashi ne yake cewa ainihin mun ga daga asirai masu ban al'ajabi na wa'annan haruffa da muka tattara haruffa ɗin gaba ɗaya wanda suka sassauka Alƙur'ani, sai muka ga in muka ciccire maimaici ɗin muka bar su tsatsuransu, za mu fidda wannan kalma. Wato za a fitar da tun daga irin su alif kenan da lam da kaza kaza. In ka tattara su ba tare da maimaita ba, sun fitar da wannan kalman aliyun siratu haqqin numsiku, ko kuma siratu aliyin haqqun numsiku. Wato kaga wato akwai ain, akwai lam, akwai ya, akwai sad, akwai ra, akwai alif, akwai ta, akwai ha, akwai kaf, akwai nun, akwai mim, akwai sin. Wannan ma ya daina yi. Ya ilahi. Akwai nun, akwai mim, akwai sin, akwai kaf, akwai ha. In ka tattara su. To ka gani sun wannan kuma dai ka san wani lokaci asirai sai ka ga sun gano wani abu wanda su haka nan dai. In ce to shikenan wannan wala Allah wallahu a'lam.
Ka san asiri kana iya fahimtar shi, sai kuma ka ga gane wani, amma daidai wayannan mai da cikin mutashabi ya daina yi fa. Yanzu ko kuka zo kuka hada shi kuma daga can ne ko daga nan ne? To shikenan, muna magana ne dangane da tafsirin Alif Lam Mim. Da muka ce wayannan haruffa na hijaiya suna da za mu ci karo da su da yawan gaske a cikin Alkur'ani, kuma za mu ga cewa a wurare daban-daban an samu ruwayoyi da yake bayyana ma'anoninsu, ruwayoyi sosai ingantattu. Kuma abin da yanzu muka fahimta shine ma'anar ba ainihin yana nufin abu guda ne ba, za su iya fitar da ma'anoni masu yawan gaske daga haruffa ɗin, kamar yadda inda yake cewa a ainihin a cikin wayannan haruffa akwai ilmi jamma. Yana yanda Abu Ja'far alayhi salam yake gaya ma Labid, yake ce masa ya Labid, ya ba Labid kai, ya ba Labid, inna li fi hurufil qur'anil munqati'ati la ilman jamma. To kaga wannan yana nufin kenan ainihin ma'anarsa yana iya zama kaza, ya kuma zama kaza, ya kuma zama kaza. Wato yana iya zama ba ma'ana ɗaya ke da shi ba ke. Za a iya fitar da ma'anoni da yawan gaske daga ciki. Saboda haka za ka sami ruwaya daban-daban wanda suka fassara ma'anan harufofi ɗin. Da ainihin zan kawo su daga ciki, ko da ke in muna karatu insha Allahu za mu ci karo da ko waɗansu daban-daban. Zan kawo wasu daga ciki, kamar akwai wanda suke nuna cewa ajaloli ne. Da sannan muka zo daga cikin ma'anoninsu insha Allah za mu ga abin tun da ke kowane da nasu. Zan fi son in fassara koda na wanda ruwayan da aka samu dangane daga alif lam mim ɗin nan kawai. Mu bar sauran sai idan mun zo a kansu. To shi ke nuna ya kwanta ne. Akwai inda ya kawo alal misali, kamar ka ji an ce yana nufin akwai ruwaya mai tsawo wanda a cikinsa akwai wannan kalma, ya ce amma alif lamim fi awwal al-baqara fa ma'anahu ana Allahul malik. To zaka wannan ɗan kaɗan muka yanko a cikin ma'anil akhbar. Akwai kuma saura ba ya a cikin akwai wanda ya tambayi Amirul Mu'minin ya dinga kawo masa jerin kowanne da ma'anan kowanne. Saboda haka wannan zai tsawo idan muka kawo shi a nan, tunda mu muna son fassara wannan ne kawai alif lam mim khalas. To zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan kalman zalika, wanda na san a irin karatun gida da tsohuwar Hausa ana cewa wancananka. To lalle kuma shi ne mafi kyawun fassarar zalika ɗin. Lalle ba yana nufin wannan ba ne, lalle zalika yana nufin wancananka ne. Yana nufin ma'anan zalika yana nufin abin yana da nisa. Zalika wancan ɗinka can can kuma da nesa ba nesa ba kusa ba, saboda ma'anan wannan alkur'ani yana da zurfi, ma'ana ni yana nesa ne can. Shi ne aka mishi ishara zalikal kitabu, wannan littafi. Da sauran shi kanshi kalmar littafi yana da ma'ana mai tsawo, amma dai bari mu ɗauki ma'anan Rubutu da ke tsakanin bangaye biyu, mu ce shi ne littafi, amma ba ka ba a cikin Alkur'ani ma ya zo kitab, ya zo da ma'anoni daban-daban da sannu za mu gani. To wato ainihin zalika ana akwai ɗabi ne ga wani ake ce mashi ka ɗina yana koma ga shi wanda ake magana. Zalika wancan ɗinka littafin, wato kama ana magana da annabi yana ce mashi littafin nan wanda yake da nisan ma'ana da zurfin ma'ana, shi wancan littafin ba wannan ba, domin ana akwai inda zai zo da hadar kitab, kaga wannan littafi ke. To wannan ko zalika ko yana nufin wancan ne, wancan ɗinka mai manisanci, wanda aka ɗauko shi daga wuri manisanci. Shi wannan littafi la raiba fi, babu kokanto cikinsa. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu takwa. Yana cewa wannan ce wasu na cewa zalikal kitabu ishara ne ga wannan sura hasata, don wani lokaci kan zo haka nan in an ce littafi sai zama ana nufin wannan magana da ko kuma yana nufin alkur'anin gaba ɗaya, ko kuma a cikin tafsirin Imam ya cewa yana nufin alkur'anin da ya fara da alif lam. To shi wannan littafi shine ko kuma in ce wancan, tunda haka ya zo an wancan shine wanda aka ba Musa labari, ba Musa ya ba da labarin zuwansa, kuma shine annabawa daban-daban duk suka ba da labarinsa. Su ne kuma aka sanar da banu Isra'ila cewa zan saukar maka da shi ya kai wannan manzo, la raiba fihi, babu kokanto cikinsa, wato bayyanan sa nan tafi. Nan yana ya fasa shi da cewa ishara ne zuwa ga alkur'ani kawai zalika, shikenan mafi saukin fasara kenan. Akwai dogon fasaran cewa yana nufin can mu ce muka ce wannan littafi shikenan khalas, sassauƙan ma'ana, ishara ya zuwa ga alkur'ani, ko da mai nisan ma'ana yake nufi ko mai kusan ma'ana, duk yana nufin bai wannan alkur'ani, ishara ne ga wannan alkur'ani. Littafi ne wanda babu kokanto cikinsa, saboda ainihin shi a kansa ya shaida ga kansa cewa shi wannan littafi daban yake da sauran littattafai, bai kama da ƙirƙirar mutum ba. Ya yi kuma bayani tangaran wanda ya ba da hujja ga kansa cewa lalle shi daga Allah ne shi. Shi yasa ya ce la raiba fi, ba kokanto cikinsa, ba wani shakka, domin ainihin ya hujja ne yanke shi kansa mu'ujiza ne, shi ne ma ba mu'ujizan wannan manzo sallallahu alaihi wa wanda Allah ta'ala ya kule da shi ga duk mai ja, duk mai ja wanda ya ɗauka wannan littafi ainihin akwai zai iya sa shakku a ciki cewa anya ko daga Allah ne. Kamar da a wani wuri da sanu za mu zo cewa fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithl. Kaga idan kuna shakku cewa wannan lalle ba Allah ya saukar, wato ko ku zo da sura ɗaya shigen irinsa. To in an habba ku iya ba, kamar yadda yana nan tafi a cikin bakarar nan, wa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in habba ku iya ba to ku don ku sani wannan baya daga labarin gaibi ba kuma za ku iya ba. Ai sun dan ma gwada, saboda haka shi kansa ya tabbata cewa lalle wannan littafi ba wani shakku cewa wannan daga wajen Allah ne, la raiba fi. Wani ya cewa inda ainihin mutane da aljannu za su haɗu da su zo da shigen wannan alkur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba a labarin gaibu, ba za su zo da shi ba, wato nan gaba kenan, ko da sun taimaki juna, sun taimake ne a tsakanin mutane da aljanu, kuma ƙwararrunsu masu iliminsu, tun da in aka ce za a haɗa littafi, ai kaga ai za a ce za a haɗa masu ilimi ne, ko a tattara masu ilimin mutane, masu ilimin aljanu masu zuwa a yi conference, duk a tattara a haɗu a tattaimaki juna, a jajjona ayoyi, a har haɗa a zo da shi kamar alkur'ani. Ya ce ba su iya zuwa da shi ba ko da sun taimaki juna. To kaga larai ba fi Mu'jiza ce dawwamamma wanda duk ya nazarin sa zai ga cewa babu ko kwanto ya hujja ne yanke ga kansa cewa wannan zance ne na Allah. To shi wannan littafi hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu takwa. Ma'anan shiriya kamar jagora wanda ke nuna masu, yana nuna hanyar da tafi dacewa bi. Muttaqina kuma su ne ainihin mutanen da suke misaltuwa da umarnin Allah da barin haninsa. Wato ana cewa taqwa, ko da akan fassara shi da tsoro wani lokaci, amma abin da yake nufi shine sanin cewa Allah yana ganin ka. In kai mu'amala da wannan ganin, tamkar kai ma kana ganinsa. Har wannan ta kai ka ga cewa a kodon lokaci a zuciyanka kana jin cewa Allah na muraƙaban halin da kake ciki, yana biye da kai a kowace lahaza ɗinka. Wannan har ta kai ka ga yin abin da ya ce ka yi da barin abin da ya hana ka, to ka sami takwa ke. Muttaki shine wanda ya san da Allah, kuma sanin nan nasa ya zauna daram a zuciyarsa, ta yadda wannan sanin na Allah ɗin ya hane shi saba masa, saboda yana ganin yana ganinsa. To kuma ya zaburantar da shi ya zuwa aikata abin da aka ce masa yi. To shi wannan littafi su yake shiryarwa, irin wa'annan mutane ke shiryarwa. Duk lokacin da takawa ya tun da takawa ainihin yana iya zama gwargwado gwargwado, na wani zai fi wani, kuma ana ba da shi kamar ya ce wa atahum taqawahu, yana raguwa ya ƙaru. Haka ma shiriya shi ma ainihin walladhina tadaw zadahum huda wa atahum taqawahu, wanda suka shirya Allah yana ƙara musu shirya. Saboda haka shirya na iya ɗaukan ƙaruwa, saboda haka zai iya ɗaukan raguwa ma kenan. Alal misali, mutum yana cikin tafiya tiriyan tiriyan, yana matsa tocila, yana ganin inda zai taka, sai batir ya sanyi. To kaga dole ainihin tafiya kuma sai ya taka kwalba da sauran. Kaga lokacin da kuma aka yi sabon batir aka sa ya ƙara haske, to kaga zai ƙara gaba kenan. Kaga wanda yake shirya, in wata rana ya ɗan yi sako-sako, ya ɗan sake, ko ya ɗan yi santsi, ya ɗan ɗebe shi, ya ɗan bi sha'awa, to sai shiryan ya koma baya kenan. Kuma sai ya ɗan yi gaba, ya ɗan ƙara ƙaimi, kuma wata na sai ya, amma dai da wayan gaskiya cimma inda da bai sanyin ba da ya kai. Kamar masu tsere, idan ainihin wani ya ɗan kwanta ko ya fasa ko ya abin nan, to in ya tashi da ƙaimi, komin ƙaiminsa, na gaba ya riga ya gaba, ba zai daidai wanda bai sabo ba. Saboda haka duk lokacin da kai sabo, lallai ka cuci kanka. Manya amar su an yujza bi, duk wanda ya aikata mummuna za a sakanta mashi da shi. Lalle mummuna yana tasiri ta kowane hali, kuma ba za mu halata. Kar ka ce in kayi an yafe maka shi kenan, amma sai ya yi tasiri. Ko ba komai ai yayi mashi ga dikin dikin ka koma baya. To kaga, to masu takawa su haka nan ko da lokaci shi yana nuna musu tafarki, shi wannan littafi ke. To sai sifata masu takawa din. Zan muku tafsirin zu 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 don mu yi mu tashi. Zan daina dogon bayani. Ya sifata su ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Farkon sifan su kenan, masu imani da gaibu. Gaibu shine abin da ba su gani ba, aka gaya masu, kuma hankali baya musunsa. Wato akwai abin da yake tabbas haka yake, amma baka gan shi da idonka ba, amma ka gan shi da hankalinka. Ka gan shi da hankalinka, da zuciya kana iya ganinsa. Saboda haka sai ka natsu. A wancan karan a gurguje na kawo mana ma'anan imani, nake cewa ɗayan mutane sun ɗauka imani kamar yadda sun ɗauka kamar kawai abin da baka gane ba ne ka ce shi, ka ce eh haka ne, wai ka yi imani kenan. To ba imani kenan. Imani daga amna, amana, Yana nufin aminci ne, ka amintu, ka gamsu, ka yarda, ka natsu, baya ƙaiƙayi kenan, baya ƙaiƙayi a zuciyanka, ba ka shakka, kuma ka tabbatar haka nan ne, ka aminta haka nan ne, ba ka shakku, ba ka tsoro, ka yarda. To shine imani, ka sakankance, ka gamsu. Ka ko wannan ba za ka kai ga wannan ba sai idan abin nan ainihin ya zama fes ga hankalinka da sau. Amma abin da yake maka ƙaiƙayi, to lallai baka gamsu da shi ba. Abin da kuma ya zama hankali ba zai karɓe shi ba, to lallai in hankali salim, ba hankali saƙim ba, idan hankali salim ba zai karɓi abu ba, to wannan ba a ce masa gaibu. Nan ya ce amma ma yarfudul aqlu salim fala yusamma gaiba bal ustura wa khurafa. Abinda hankali mai lafiya, hankalin mai lafiya baya yake kinsa, ba zai amshe shi ba, to ba a ce masa gaibu. Wannan ana ce masa ustura, ana ce masa tatsuniya da khurafa, kirkira kawai. Akwai waɗansu suna fassara imani da ma'anan cewa karɓan abin da baka gane ba, har ma suna cewa shi addini yana ya waya yakan magance matsalolin da ba a san maganin su ba. Wani mai teacher din sociology yana gama haka, wai shi addini wai yana da amfani don yakan sa mutum ya natsu akan cewa wani abin da ba gane ba. Alal misali, ba sani ba ko wani ne ya halicci sama da ƙasa, sai ce wani ne ya yi kawai, kaga ya huta kawai, tunda bai gane ba, bai gane ba. Kuma ya ce to in an mutu ina ake zuwa, bai sani ba, sai aka ce mashi ana zuwa lahira, sai to shi kenan lahiran kawai ake zuwa, shi kenan. Wace ka take wai ainihin suna ainihin an tambayi Darwin da ya ce ainihin asalin mutum biri ne, ya katsa ya ka yadda jela ya karkaɓe gashi ya zo birni, kuma asalin halitta ma duk daga wani dunkulallen abu ne ya fashe ya mutse ya mutse, wannan ya je kawai ya mulmula ya zama rana, wancan ya je zama wata, wa'ina suka mulmula suka zama taurari, wannan kuma ya zama ƙasa, wannan ya zama haka. Amma wai wani yana ƙoƙari ma wai shi ma wai zai wannan Big Bang, wai shi ma zai tada wani bam haka ya wargaza ƙasa ya ga ko zai mulmula mashi rana da wata da taurari shi ma. Wai ta yana cewa kai, amma lalle in ya fashe din bai yi ba, ainihin shi abin zai ba shi takaici. Aka ce to baka tsammanin Allah ne halicci mace ba san ba ba haka ba, tun da dai wani abu ne ya fashe ya zama wa'annan, to shi ma kaga in ya fasa zai samu wa'annan abubuwan. Amma ban sake jin labarin ba ko ya fashe in ban sani ba, amma dai shekarun baya na a labaru an ce wani yana nan yana ta ƙoƙari ko a Germany ne zai fasa wani abu ya ga ko zai sake yin wata duniyan ma yan ƙanana. Amma kaga idan ya abin ya fashe sai ya ga wannan ya je ya zama kada, wannan ya zama ɗan ƙaramin giwa, wannan ya zama shi haka. Ga shi da ma wani abu ne ke fashewa yake zama wa'annan abubuwan kawai. Sai daga nan kuma sai a shiga yayin fashe-fashe ana ta wayansa, sai a yi mai banya ma tun da abin fashewa ne. To da shi Darwin da aka tambaye shi ya aka yi ka fitar wannan abin, me yayi hujjanka na wannan? Sai ya ce kawai abin da ya ce da Ingilishi, ina da faith ne a kan shi, wato ina da imani ne kawai. Saboda ka ga ma'anan faith a wurin su ba shine imani a wurin mu ba. Ma'anan imani a wurin su abin da ban gane ba, ban san ko haka ba ne, na ce haka ne, to shine imani? Ba shine imani. Shi wannan imani an maka, an gaya maka wani abu ne baka gan shi da idonka ba, an maka bayani amma hankalinka ya karɓi cewa haka ne, don hankalinka ba zai kore ba. Hankalinka wato akwai abin da ake ce mashi mai yiwuwa, akwai abin da ba zai ba za ka sanarwa ba zai yiwuwa. To idan akwai abin da hankalinka ba zai taɓa yadda cewa yana iya yiwuwa, to sai aka gaya maka wani abu amma baka san shi ba, sai aka ce sai kuma hankalinka bai ce maka ba zai yiwu ba. Kamar tashi bayan mutuwa misali, tashi bayan mutuwa baka gan shi ba amma hankali bai kore shi ba.
Saboda hankali na mai hankali ya nuna masa cewa tun da yake dai ainihin yana iya ganin ana abu mara rai ya dawo mai rai, kamar shuka, kamar yakan bizna doya a kabari, gona kenan, ya tona kabari ya bizna doya sai ya tsaye ga ya zawo da rai. Ko ba haka yake ba? Da su gyaɗa da su masara ba ana bizna su a kaburbura ba ne? Yauwa, sai su farfito. To ba kaga sun rayu kenan ba? Ya sha ganin matattu suna dawowa da rai, ya ga ainihin ƙasa busassa sai an yi ruwa sai ga tsiro ya tsiro. To sai aka ce mishi irin wannan akwai ruwan da ke tsirar da waɗanda suka mutu. Sai shiru ce shi bai dai gani ba, amma kuma ba zai yiwu ba, zai iya yiwuwa. Kaga wanda abin da hankali zai daidai da shi kenan. To hankali miƙaƙƙe ba saƙimi ba, ma mai ciwo ba, bai kore yiwuwan tashi bayan mutuwa ba, bai kore wuta da aljanna ba, bai kore sawab da iqab ba, bai kore adala gobe kiyama ba. Domin bil hasil ma abin da hankali zai nuna shine lalle in ba adala lalle kuma ma ba ma'ana ga halitta. In dai ya zama duk abin da mutane suka yi a nan ba ranar sakamako, an gama, an su mutu an kare. Kuma har wala yau samuwan halitta, su abin da suke cewa imani shine wai baka gane ba ne. Sa sukan cewa wai ai hujjar masu addini shine duniya sana da ƙasa waye, sai a ce ba a sani ba, sai to Allah. To wai bai hujjar da din an ga abu ba a san wanda ya ba sai a ce Allah ne. Su sai mu ce musu waye ce muku shine hujjar mu? Samuwan sama da ƙasa ya nuna mana wane yayi. To sai wani ya zo ya ba mu bayani ya ce kun gani nan wannan da ya yin shi ya aiko ni. Muka ce kaya? Ya ce niya. Shi ya aiko ka? Ya ce shi aiko. Ina hujjanka? Sai ya nuna mana wa'yansu alamomi. Sai muka eh lalle wanda ya wannan shi ya wannan. Saboda haka lalle mun yarda. Al misali wannan littafi da ke gabanmu, gashi an yi tahaddi, ku zo da shiyansa, ku zo da sura kamansa, ku zo da ayoyi kamansa, duk sun kasa. Daga wajen wane kenan? Yau wato wannan ya nuna lalle gaskiya ne. In ba in ka ce mutum ne, kai ma mutum ne, yi mana magani. To har wala yau akwai abin da suke ce ma waye je, sukan ce waye je ya gani, waye je ya gani, waye je lahiran ya gani, waye je ya ga wuta din ya ga aljanna. Sai mu ce maka mu akwai wanda suka je suka gani suka gaya mana. Mu annabin mu ya je ya ga wuta ya ga aljanna ya ga har tashin kiyama ma an nuna masa yadda zai auku, an mashi model kafin ya auku, har ya ga kowa na wucewa. Kuma ya ba mu labari, mun kusan kuma abin da yake faɗi gaskiya ne, saboda ya riga ya gaya mana da hujja da ta nuna mana lalle Allah ɗin ya aiko shi, mun gamsu. Saboda haka abin da ya ba mu labarinsa mun san daidai, saboda haka ya gani ɗin. Saboda haka mu wannan gaibu ɗin a wurin mu mun sakankance ne da shi, ba wai abin da ba mu gane ba ne. Yau kaga akwai bambanci tsakanin ma'anan imani a wurin mu da a wajen wasu. Wajen wasu karɓan abin da baka gane ba ne shine imani. Mu ku a wurin mu ba shine imani ba. Bilhassil ma baya zama imani in baka gamsu ba, baka yarda ba, yana maka kaikayi ka ce haka ne, sunanka munafiki. Yawa mu a wurin mu imani ka yarda ne, ka sakankance ne, ka gamsu ne. Saboda ka so shi so nan so ne masu imani da gaibu. To gaibu shine abin da aka baka labarin sa wanda yake hankalinka zai karɓa ko da yake idonka bai gani ba, ko kuma hankalinka na iya kai wani miƙidari na fahimtarsa amma ba zai iya ƙura fahimtar ba. Daga cikin wannan akwai kamar bayani dangane da Allah ta'ala. Allah ta'ala akwai shi, eh akwai shi. Ana iya saninsa, eh ana iya saninsa ta wata hanya ta ayoyinsa. Yana iya yana bayyana, eh yana bayyana a mene? A fahimtar da hankulan ana gani mahasusi ne, zamu ce ba mahasusi ba, mar'i ne, abin a gan shi da ido ne, ba mar'i ba.
Kaga akwai wasu wanda suke ganin duk abin da yake samamme a wurin su gananne ne, in ba gananne ba ne ba shi kenan. Amma da hujja mutum ya gamsu cewa ya san Allah gaskiya ne. To har wala yau akwai batun bayan yarda da Allah, da sai kuma aka ce wayu qimuna salata, suke tsaye da sallah, wato suna ba da ita a lokutanta. Sallah wani aiki ne wanda aka wajabta ma mutum. Allah ta'ala ya san wa'yansu abubuwan da suke lazim ne ga mutum ya yi, in bai yi ba zai cutu. Kuma ya san wa'yansu abubuwa da lazim ne mutum ya bari, in bai bari ba zai cutu. Akwai abin da yake ya san cewa la mahalata shi mabukaci ne ga wannan, in bai yi ba lalle zai cutu. Ruhinsa mabukaci ne ga sallah. Sallah wa'yansu ayyuka ne wanda suka hada da wanda ake a zuciya, da wanda ake da furatawa da baki, da wanda ake da gaba. Saboda haka mu a wurin musalla aiki ne, a wajen wasu kalmomi ne kawai. Saboda haka masu kan ce sai yawa prayer, sai muku ya wuce sai mu sai mu ce masa do, saboda aiki ne na kalb da lisan da jawarih. Alaha alqalb, na zuciyan shi yafi kowane ɗamfaruwan zuciya da Allah ta'ala, da kalmomi da fatan baki, wanda ko da muna karatun asiri muna furta kalmomin ne, kuma zuciyarmu na biye da ma'anan kalmomin. Sannan kuma gaɓuɓɓanmu na khushu'i da tsayuwa da ruku'u da sujada. To kaga shi ce sallah kenan. Saboda ka sallah a wurinmu ba mujarradin addu'a ba ne. Har wallahi kalman sallah ta zo ne da asalinta daga kalman sala, da yana nufin dimanta ne, kamar kuna ɗin nan sala ya sala nara. Ai sala dalili saboda ana ce mishi haka ne saboda in wuta ta dimanci abu tana kona shi. To dimantan abu ya mannu da shi shine sala. To sala an kira ta haka ne saboda dimantan ruhi da ubangijinsa, saboda lokacin da mutum yake zuciyarsa na ɗamfara da ubangijinsa, shine ma'ana, shine ma'anan sala, dimanta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muke ba su suna bayarwa. Saurara har wala mun wajabta wani wajibi akan dukiya baya ga aikin ruhi da gaba da harshe. Mun sa ma abin da aka mallaka ma waɗansu ƙa'idodi, muka ce ainihin in Allah ya azurta ka daga ciki ka cire wani abu ka baya. Akwai zakka na wajibi, ba zakka bai tsaya, zakka bai tsaya ga wajibi kawai ba. Akwai kuma zakka na mustahabi. Duk akwai ma wajibi wanda yake ba sunansa zakka ba, sunansa ihsani, amma shi ma wajibi ne. Shi an bar maka ka yi, ba ce maka ga miƙidari ba. Zakkan wajibi wanda na dole ne an ce maka ka fitar da kaza daga kaza in ya kai miƙidari kaza a gwargwadon lokaci kaza. To shi ko wannan zakkan shi ma wajibi ne, ihsani wajibi ne, amma ba a ce kaza ake fitowa da kaza, wato ba ka percentage ba ko gwargwado in ka sami kaza kaza za ka bar ba, in ka sami kaza ka tattara gaba ɗaya ka miƙa, masha Allah. Sai dai in za ka cutu za a ce ai ba a yin hakan. In ka ba da sulusi biyu, masha Allah, ko salasatu arba, masha Allah, ko ka ba da nasi, masha Allah, ka ba da sulusi, masha Allah, 1/5, masha Allah, to 1/10, oke haka ka so, 1/100, oke haka ka ɗan so, 1/1000 ko ka hana kuma to ruwanka ka cuciwa ne. Yawa in ka kyautata wa ka kyautata ma, in yawa in ka kuntata ka kuntata ma, to ka amma dai wajibi ne, sai dai ba an bar shi a hannunka ka zaɓi yadda za ka yi. Ihsani ke shi ma zakka ne. Har wala yau zakka musamman a surorin Makka, don za mu ga zakka a surar suna nufin zakatun nafs, tsarkake zuciya, don da ma'anan zakka tsarki. Amma su an ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, wannan ya nuna infaki, bayarwa daga abin da muka ba su. Ba ce wai tuna zakka ba, wa mimma razaqnahum yunfiquna kace daga abin da muka ba su su ma suna bayarwa. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun, da kuma masu imani da abin da muka saukar maka da kuma abin da muka saukar kafin kai.
Wato lazim ne ainihin su wa'annan mutane har wala baya ga imani da gaibu, wanda muka fassara da imani da Allah har da adalansa, ainihin sun yi imani da abin da aka saukar maka kai wannan manzo, sun imani da kai kenan da abin da ka zo da shi. Har wala sun imani da annabawan da suka gabace ka da abin da aka saukar masu. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sun sakankance da ranar lahira, sun sakankance. Kaga ba ce nan ma ita abin yaqini aka ce yuqinun, ba a ce ainihin yusaddiquna ba masara, sai aka ce yuqinun, ya sun sakankance. Kaga sakankancewan abu ai ya gazgatawan yayi tsanani. In gazgata abu ya tabbata kai ba wani barbashin shakku a wajen ka cewa lalle akwai lahira, sun tabbatar da lahira kamar suna gani. To su ne, to wa'annan su ne muttaqun. A nan yana nuna cewa su wannan ainihin su ya haɗa shika-shikan imani, wanda ya nuna ainihin imani da Allah da wannan manzo. Idan ya yi imani da Allah da wannan manzo amma bai imani da annabcin waɗanda aka bai imani da ranar lahira ba, to kaman bai musulunta ba. Ya kuma imani da abin da aka saukar kafin wannan manzo. Duk wanda imani da wannan manzon dole ya yarda da sauran annabawan da suka gabata wanda shi wannan manzon ya ba da labarin annabcinsu. To haka ya cewa wannan shine usulul thalath, asallai uku na imani na musulunci: imani da Allah da annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da kuma ranar lahira. Wanda ya imani da ɗaya koma bayan ya bi ko biyu koma bayan ɗaya bai zama musulmi ba. Qal misali in yarda da Allah da annabi bai yarda da lahira ba, bai musulunta ba. Hakanan kuma wanda ya imani da Allah da ranar lahira in bai yarda da wannan annabi ba, shi ma bai zama musulmi ba. Har wala kamar yadda nake cewa su nan ayi masu kan fitar da abubuwa daga alif ɗin nan, sun fitar da attasawi. Wani fasara na gani je an fasa daga alif alif lam mim ɗin nan, sun fitar da attasawi saboda sun fitar da adala din Allah ce. Ka zo mu a wurin mu bayan ka imani da Allah sai ka imani da adalcinsa. To sun fitar da adala daga alif, daidaito. Allah adali ne. Yawa imani da adalan Allah a wurin mu dole ne, saboda akwai masu imani da Allah da yawan gaske amma ba suna tuhumansa. Alal misali Iblis. Iblis ya imani da Allah? Tambaya. Amsa eh, ba wanda zai ce to musulmi ne? Me ya hana shi zama musulmi? Shi ya ɗauka Allah ɗin bai yi adalci ba, shi ya tuhumi Allah. Saboda haka wanda yake tuhuman Allah shi imaninsa irin na Iblisu ne. Al'adalatu Allah tattahimahu. Adala shine bayan ka imani da dole kasancewa Allah ɗin nan adali ne, ma'ana duk abin da ya yi shi ya yi shi bisa adalci ne, baya zalunci ko ƙwaron zara. Allah adali ne, saboda haka abin da ya yi daidai ne. Wanda yake cewa to me yasa Allah ya kaza, shi bai maganin ne sa Allah zai kaza, to kaga me yake cewa kenan? Allah ya yi ba daidai ba, ya tuhume shi kenan. Shine abin da Iblis ya yi. Me zai sa shi a ce ya ma Adamu sujada, alhali Adamu ɗin nan daga kwaɓaɓɓen ƙasa aka yi shi, shi ko an yi shi da wuta ne, harshen wuta. To me yake cewa kenan? Abinda Allah ya yi daidai? Ya ce ba daidai ba ne, bai adalci ba. Saboda haka ga sai zama bai imani da Allah ba. In ka imani da Allah ba za ka tuhumi Allah ba, dole ka yarda cewa adali ne. To sannan kuma shi musulunci na uku shi baya ga Allah da adalansa sai nubuwa. To nubuwa tana da wani ɓangare nata, tunda bayan annabi ba shi kenan komai ya ƙare ba, saboda akwai imama. Lazim imaninka da annabi ba imama ya rusa imaninka da annabci. Duk da mu a wurinmu wanda imani da annabi a dunkule ya yarda da imama, saboda ya yarda da abin da Allah ya aiko annabi da shi, ya yarda da duk abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, saboda haka imama na ciki, imama na ciki a dunkule. Sai dai shi kila da bai warware ba ko ba a warware mashi ba, aka dunkula mashi sai aka mashi babaro.
Ran da aka warware masa ya ce to ashe ga wani ɓangare nasu hadha mimma dhukiru bi, sai ya karɓa. Sannan sai abu ya daidai. Sannan sai ranar lahira al-ma'ad kenan. To insha Allah lokaci na kurewa da yake karatun namu ya yau ya sami tangarɗa. Na yi muku zuzu ne, amma da insha Allah akwai ma'anan kowace kalma a yanzu kusan babin karatu ne. Kitab babin karatu ne, huda babin karatu ne, gaib babin karatu ne, muttaqin taqwa babin karatu ne. Ga sunan ƙasa kowane babobi ne na karatuttuka masu yawan gaske insha Allah. Amma insha Allah da yake dai muna nan za mu karatun na ayyuhan nasu ne, za mu yi da ɗan sauri da sauri kamar yadda muka yi na farko. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.